Sai wani adalci da muke wa masu ƙarya sunna sun kasa ganewa.
Gaskiya ne.
Adalcin da muke masu, alaramma, ba ina magana yara yaran su ba. Babban mutum zaka gani wanda ake kira profesa ne ko dakta ne, babban mutum, wai shine zaka ga ya fito yana mana sunan Tatsine ko Kala Ƙato. Babban mutum fa. Wanda mu kuma inda wannan abun ake yi, to me zai hana mu mu riƙa ce muku yan Boko Haram? Damuwa marasa adalci ne irin ku, tunda kowa ya san Boko Haram daga cikin ku ta shito.
Gaskiya ne.
Kuma kowa ya san cewa cikin ku ne, kuma malaman ku sun yi ikirari. Bari in ƙara tuna muku wannan magana.
Haka yake.
Ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria kaf, babu mutum ɗaya wanda ya gegari shiga Boko Haram. Amma duk malaman Najeriya ban rage ko kwa ɗaya ba cikin Ahlus Sunna, sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
To da wannan ne nake nuna muku irin adalcin da muke. Kun ga mu ba mu ce muku yan Boko Haram. Dalili, saboda mun san cikin ku akwai masu wannan ra'ayin, cikin ku akwai waɗanda ba ku da wannan ra'ayin. To amma in muka yi muku kuɗin goro kawai muka riƙa ce muku yan Boko Haram, ba mu yi adalci ba.
Gaskiya ne.
To amma ku kuma yanzu sai ku kalle mu, sai a samu wani babba daga cikin ku, dakta ko profesa, kawai sai ya kalle mu ya ce mana yan Tatsi ne ko Kala Ƙato. Kuma kun tabbata a cikin zuciyarku, kun tabbatar ba mu da alaka da Tatsi ne ko Kala Ƙato, ba mu ma san sadda aka yi wannan abun ba. Amma me yasa kuke danganta mu da su? Saboda a wancan lokacin an yi rikici, an yi faɗa, sai kuke liƙa mu da abin da aka yi rikici ko faɗa don ku sa mutane su riƙa kyaman mu. Shine kawai manufa.
Iya magana kenan.
To ni kuma yau ɗin nan in na raɗa muku na ce muku to tunda Boko Haram daga cikin ku suke, daga yau sunan ku yan Boko Haram, kowa cikin ku wallahi sai sunan shi ya ɓace, an riƙa ce muku yan Boko Haram.
Gaskiya ne.
Amma mu ba za mu yi muku wannan rashin adalcin ba. Kun san dai ba ku isa ku ga mallaka suna ba. Duk wanda ya riƙa man in niyya na laƙaba mashi wani ya mutu da shi.
Gaskiya ne.
To amma yau ɗin nan na gaya ma 'yan midiyan mu na ce to duk wani masu kare suna yau sun koma 'yan Boko Haram, saboda cikin su ga malaman su sun yi ikirari cikin su 'yan Boko Haram suka fita, saboda haka kuma 'yan Boko Haram ne, haka sunan nan zai ta bin ku. Amma mu ba za mu yi muku wannan ba. Qur'ani ya hana mu, ya ce mu riƙa yin adalci. Mun san cikin ku akwai masu wannan ra'ayin, akwai waɗanda ba su da wannan ra'ayin. Amma sai Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kiyayyar ku da wasu kada ta sa ku ki masu adalci. Dan haka wannan adalcin da kuka gaza yi mana, mu za mu ci gaba da yi muku shi.
Gaskiya ne.
Saboda mun san ga malaman ku sun tabbatar cewa cikin ku ku kuka kyankyasa Boko Haram. Kuma ya shi wannan shehin malamin Sheikh Albani na Zaria ce in ba cikin ɗaliban shi ba, ya ce babu ahalus sunnan da ba su shiga cikin Boko Haram ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma me ya hana mu mu riƙa ce muku ku yan Boko Haram ne? Saboda adalcin da Qur'ani ya ce mu yi. Amma ku kuma sai a samu babba cikin ku, domin shi yaro duk abin da ya wannan babu wani mamaki a ciki.
Gaskiya ne.
Amma dai babba wanda ya kai matsayin dakta ko profesa ko dattijo mai hurhura, kawai sai ya kalle mu ya ce yan Boko Haram ko yan Tatsi ne, kai ya kalle mu ya ce yan Tatsi ne ko Kala Ƙato.
Haka ne.
Kuma zaka in ba dai ne ma ba ni zaka kalla ya masa kaka kalle ni da Allah ka ce wannan Tatsi ne ko Kala Ƙato, ba dan dai baka da imani ko baka da mutunci ba. Eh? To amma me zai hana mu mu riƙa ce muku yan Boko Haram? Saboda adalci da Qur'ani ya ce mu riƙa yi.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka amma ku yi hattara ne. Eh, ku yi hattara, jan kunne ne.
Ƙwarai ko.
Eh, an fargar da ku ne kusan da wannan abu. A daga Sahihul Bukhari, haka yake, ba a ɗaga shi ba ko? Ga Sahihul Bukhari. Eh. To, Malam Bashir kwamfuta, za mu gangara wurin masu kiran waya, sannan kuma mu gangaro wurin masu takarda, domin abubuwan da yawa za mu taɓa har kashi uku.
Gaskiya ne.
Da masu takarda, da masu rubuto text, da masu kiran waya. Malam, bismillah.